Janaral Tchiani da hukumomin CNSP sun gargaɗi ƙasar Faransa akan kamfanin nan Orano. So kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin dalilin abin da ya sa ita kanta a ƙasar Nijar ɗin ta ke kaiwa ƙasar Faransan ƙorafi haɗe da gargaɗarta akan kamfanin na Orano, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. Lalle babu shakka yanzu yanzu ƙasar Nijar ta fitar da sanarwar wanda take kaiwa ƙasar Faransar gargaɗi haɗe da kashedi a dangane da yanayin yadda kamfanin nata na haƙar uranium wanda yake a ƙasar Nijar, wanda tun ba yanzu ba, tun waɗansu manya-manyan shugabanni da suka shuɗe a ƙasar Nijar ɗin kamfanin yake, sai dai har yanzu ƙasar Faransa bata ba shi damar ya fara aikin haƙar uranium ɗin ba. Hakan kuma ci gaba ne a wajen ƙasar Nijar ƙwarai da gaske idan dai har ya fara aikin. Wannan rashin fara aikin ne ya zama ci baya ga ƙasar Nijar ɗin, wanda yanzu haka kuma bayan hawan shi kansa shugaban ƙasar Abdulrahman Tchiani ya nuna ya kuma duba ya gano ya tabbatar da cewa wannan ci baya ne a dangane da ƙasar Nijar ɗin, wanda ƙasar Faransa ce take tana sane take aikata wannan al'amari, tana sane cuta ce da mugunta ya sa ta ƙi bawa kamfanin umarni da kuma dama akan ya fara aikin nasa. Lallai babu shakka ƙasar Nijar ta ce nan da ba da ɗan wani lokaci ba za ta ƙwace wannan a shi kansa kamfani, ko kuma dai ta ƙwace wannan aiki da ta bawa ƙasar Faransa tun a daɗin, tun lokacin waɗansu shugabanni na baya waɗanda suka shuɗe guda uku a Nijar ɗin, har kawo yanzu haka da Abdulrahman Tchiani ɗin ya hau kan mulkin. Su tabbatar da cewa za su ƙwace idan dai har bata fara aikin ba. To lallai babu shakka in ta ƙwace kuma za ta bawa ƙasar da take buƙatar ta yi, ko kuma waɗanda suke buƙatar za su iya yi su yi domin ci gaban ƙasar Nijar ɗin. Amma a yanzu haka har yanzu ƙasar Faransa wannan kamfani na Orano lallai babu shakka bai fara aiki ba, wanda kuma ƙasar Faransan ƙasar Nijar na zarginta da cewa akwai wata maƙarƙashiya a dangane da hana wannan kamfani ya fara aiki tun a lokacin shugaban bayan, wanda a takaicen takaicewa dai ƙasar Nijar ta daɗe tana so a fara wannan aiki na haƙar uranium, waɗannan ma'ana dai albarkatun ƙasar Nijar ɗin, amma sai dai har yanzu abin ya gagara. Duk da cewar ƙasar Nijar ɗin tana zargin ƙasar Faransa da yi mata a kawo mata cikas a dukkanin wani abu na ci gaba, to lalle babu shakka ta ɗauko ta don an wannan aiki da ita tun a baya. Amma a yanzu ƙasar Nijar ɗin ta wanke idanta ta kalli ƙasar Faransa da idon basira, wanda ta gano cewa maƙiyarta ce. Akan hakan suka ƙara tada wannan abu wanda yake nema ya tada zaune tsaye da kuma kashedi ga ƙasar ita kanta Faransa akan cewa in dai har wannan kamfani ba zai fara aiki ba kamar yadda aka gindaya sharaɗin cewa zai yi aikin, to lalle fa za a ƙwace a ba waɗanda za su yi. Wannan saƙo ne zuwa ga ƙasar Faransa wanda ita kanta ƙasar Nijar ɗin ta aika mata a ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa a shi kansa Abdulrahman Tchiani ɗin. Masu mu ne da kullum wannan kenan, ku ci gaba da bin mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa don jin wani irin martani ne shugaban ƙasar Faransa zai mayarwa ƙasar Nijar. Sande da cewa ba yadda za a ce ya shi kaɗai Abdulrahman ɗin ya bada wannan umarni, ko mu ce ya bawa ƙasar Faransa wannan kashedi, ita kuma ƙasar Faransa bata mayar mai da abin da yake bakinta ba. Ci gaba da yi mana comment da liking ɗin, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.